أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa musulmi, muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka. Yau Asabar, 8 ga watan Jumadal Akhira, shekara 1447 bayan hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Nuwamba shekara 2025 bayan miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Ci gaba da wannan karatu da muke yi a cikin wannan littafi mai suna Adda'u Waddawa, wanda babban malamin musulunci Ibnul Qayyim al-Jawziya ya rubuta. A halin yanzu, cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba daga shafi na 136, inda malam yake cewa faslun, rabewa insha Allah ta'ala. Yake cewa faslun, rabewa insha Allah ta'ala, fil illati min wujubil khalqi, dalilan samuwar halittu, aljanu da mutane, dalilin da Allah Maɗaukakin sarki ya samar da halittu, wa kashful ghita'i an hadhihi mas'ala an yuqal. Amma yanda za a yaye wato lulluɓi ko labule daga wannan mas'ala mai girma shine a ce inna Allah azza wa jalla arsala rusulahu, Allah wanda ya buwa ya girmama ya aiko da manzannin shi, wa anzala kutuba, ya kuma saukar da tsarkakan littattafan nan nashi, wa khalaqa samawati wal arda, ya kuma halicci sammai da ƙasa, li yu'rafa, dan a san shi a matsayin shi na mahalicci, abun bauta na gaskiya, wanda ya mallaki kowa da komai, wanda kuma ke sarrafa kowa da komai, wanda abin da ya so ya nufa shi ke tabbata, ba abin da wani shi ya so ya nufa ba. Kuma wa yu'bada, dan a yi mishi ibada shi kadai, a bar bautar wani, sai dai shi kadai a bauta mishi. Wannan shine yanci da Allah ya nema mahalittu. Wa yuwahhada, a kadaita shi wajen mulkin shi da wajen ayyukan shi da kuma wajen sarrafa bayi da iko. Sannan a kaɗaita shi wajen ibada, shi kaɗai za a yi wa ibada, kada a yi wa wani shi. Sannan kuma a kaɗaita shi cewa babu wanda yake kamar shi ko daidai da shi ko abin kwatantawa da shi wajen sunayen shi da siffofin shi. Wa yakuna dinu kulluhu la, kuma duk addini ya zamanto a bashi gaba ɗaya, a to a yi addini ga Allah kaɗai, addini baki ɗaya ya zama na Allah ne, Allah kaɗai za a yi wa ɗa'a, a yi wa ibada. Wa ta'atu kulluha la, sannan kuma biyayya, aikata abin da ya yi umarni gwargwadon iko, da kuma wato tubewa da janyewa da yin nesa daga abin da ya hana, gwargwadon daga abin da ya hana baki ɗaya, abin kuma da ya yi umarni a karɓi wannan umarnin gwargwadon iko. Wa da'watu lahu, kuma duk abin da za a yi kira, a yi kira zuwa ga tabbata kan addinin shi, zuwa ga ɗaukaka addinin shi, zuwa ga bunƙasa addinin shi da kuma yaɗa shi, zuwa ga ciyar da addinin shi, kada a canja wata manufa game da kiran da za a yi. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljanu da mutane domin wata manufa ba sai don su yi min ibada. Ma'ana kenan su san Allah, su bauta mishi, su kaɗaita shi, addini ya zama gaba ɗaya nashi ne, ɗa'a gare shi za a yi, Kuma za a yi kira zuwa ga yaɗa irin wannan wato manufa ta addini baki ɗaya. Wannan ita ce aya ta 56 a cikin suratul Zariyat. Wannan aya ce wacce take tabbatar da ibada ga Allah shi kaɗai. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma illa bil haqq. Allah ya ce ba mu halicci samman nan bakwai ba da ƙasan nan bakwai ba da kuma halittun da ke tsakanin sammai da ƙasa sai don abin da yake gaskiya, ma'ana don yi ma Allah Maɗaukakin sarki ibada ita ce gaskiyan. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce: Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin, Allah shine shi kadai ya halicci sammai bakwai, wa min al-ardi mithlahunna, daga ƙasa kuma su ma ƙasai bakwai, ma'ana bakwai aka halitta. Yatanazzalu al-amru bainahunna, umarni daga Allah yana sakkowa tsakaninsu, lita'lamu, dan ku samu sani, dan ku samu ilimin, annallaha ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai, babu togaciya. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, kuma Allah madaukakin sarki ilimin shi ya kewayi komai, babu wani abun da yake ya ɓoyi ga Allah madaukakin sarki. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce: ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-haram, Allah ya sanya Ka'aba ɗaki wanda yake mai alfarma, qiyaman linnas, dan ya zamanto wato tsayuwa ga mutane na addini, wa shahr haram, da kuma wata mai alfarma, wal hada, da hadaya, wal qala'id, da kuma abin da aka rataya wato na hadayan wanda za a yanka zuwa ga can wanda aka yi musu rataye. Zalika, irin wannan abu da Allah ya yi umarni, li ta'lamu, dan ku sani, anna Allah ya'lamu ma fi samawati, Allah ya san abin da ke cikin samman nan bakwai, wa ma fil ardi, abin da ke cikin ƙasan nan bakwai, wa anna Allah bi kulli shay'in alim, kuma Allah masani ne kan komai. Allah madaukin sarki ya yafe mana. Allah ya san komai wanda muke aikata su a bayyane da wanda kuma muke aikata su a asirce. Allah ya sani baki ɗaya. Muna roƙon Allah da ya yafe mana, muna roƙon Allah kuma da ya ɗora mu akan abin da zai amfanar da mu a duniyar mu da lahira, ya kare mu daga dukkan abin da yake yasasshen aiki da kuma yasasshen zance. Akhbara subhana, tsarkaken sarki ya bar labari, annal qasd bil khalqi wal amri, abinda aka nufa wajen yin halitta da kuma umarni, an yi rafa a san Allah bi asma'ihi wa sifati, da sunayen shi da sifofin shi, wa yu'bada wahda, ai mai ibada shi kadai, la yushraku bi, ba za a hada shi da wani ba wajen yin ibada, wa an yaquma an-nasu bil qist, kuma dan mutane su tsayu wajen yin adalci. Wa huwa al-adlu alladhi qamat bihi as-samawati wal ardu, shine adalcin da dukkan saman nan bakwai da ƙasan nan bakwai suka tsayu a ƙarƙashin shi. Wannan shine adalcin da Allah ke so a tsayar. Kama qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce. Ma'ana adalcin abin da ake nufi shine yi wa Allah ibada shine adalci shi kadai. Yi wa wani Allah ibada zalunci ne, ma'ana wannan ne zaluncin da ya fi ma kowane zalunci girma, kuma shine dalilin kafuwar dukkan zalunci. Dalilin da ya sa duk wani zalunci ya samu wurin zama wato shine zalunci na bautar wani Allah da kiran wani Allah don ya yi abin da Allah ne kaɗai ke yi, amma kuma sai aka kira wani Allah ake runto cewa shi ma zai iya yi, kamar irin yanda mushrikai suke yi, masu kiran wani Allah don ya ba su, ko masu kiran wani Allah don ya tsare su, ko masu kiran wani Allah don ya fidda su daga cikin wani hali na kunci ko kaka na kayi. Wannan shine zaluncin da ya fi duk wani zalunci girma, wanda kuma duk wani zalunci ya ginu ne akan wannan zaluncin. Bayan nan yake cewa laqad arsalna rusulana bil bayyinat, lalle ne mun aiko manzanninmu da hujjoji wanda za su tabbatar da tauhidi, wato tauhidi na abin da ya shafi ayyukan Allah, mulki da Allah ke da shi, mallakan bayi da kuma sarrafa su ga zaɓin shi da nufin shi da kuma abin da ya so.
Sannan kaɗaita Allah, tauhidi ta wajen yin ibada a gare shi shi kaɗai, da watsi da bautawa wani shi. Ba a kiran wani Allah a abin da wani Allah bai iya yi, a kira shi ya kawo ɗauki ko ya kawo gudunmawa ko ya cire mutum daga wani hali ko ya ba mutum wani abin da yake nema ya nufa. Ba a kiran wani Allah. In an yi haka an yi shirka. Sannan ba a kuma kwatanta wani Allah da Allah. Allah shi kaɗai ne wajen sunayen shi da sifofin shi, wajibi ne da haka. To Allah ya aiko manzanni da waɗannan hujjojin da suke ƙarara. Wa anzalna ma'ahumul kitab, Allah ya ce kuma mun saukan musu da littafi, littafin da ke karantar da kaɗaita Allah da kuma yi wa Allah ibada da shari'ar da Allah ke so mu tabbata a kai, wal mizan, da kuma ma'auni, li yaquma an-nasu bil qist, dan mutane su tsayu wurin adalci, dan a tsayar da adalci a doron ƙasa. Akhbara subhana, tsarkakakken sarki ya ba da labari, annahu arsala rusulahu, ya aiko manzannin shi, wa anzala kutubahu, ya saukar da littafan shi, li yaquma an-nasu bil qist wa huwa al-adl, dan mutane su tsayu da adalci. Wa min a'zami al-qist at-tauhid, kuma abin da yafi kowane adalci girma shine kadaita Allah wajen tauhidin ibada, wajen tauhidin rububiyya, wajen tauhidi da ke karantar da sunayen Allah da sifofinsu, ta inda ma'anarsu za su sa ka daɗa ɗamfaruwa ga Allah wajen yi mishi ibada, ka kuma yarda da shi, ka sakankance da shi, ka dogara a kan shi. Bal huwa ra'sul adli wa qiwamuhu. Tauhidi, kadaita Allah a irin wannan bayanin da aka ji na yi, shine wato kan gaba wajen adalci, kuma shine abin da ke tsaye da adalcin, ta dalilin shi ne adalci zai tsayu. Wa anna shirka zulmun, kuma shirka zalunci ne, kamar qala ta'ala, kamar yadda Allah madaukakin sarki ce, inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne mai girma, ma'ana sama da duk wani zalunci. Fa shirku azlamu zulmi, shirka ita ce mafi ƙwara, shine mafi girman zalunci. Wa tauhidu, kadaita Allah a sunayen shi da sifofin shi, a rububiyar shi, a uluhiyar shi, shine mafi adalci kuma shine mafi tsayuwa kan adalcin. Fa kana ashaddu munafatin li hadha al-maqsud, abin da ya kasance mafi tsananta wajen korewa ga wannan manufa, fa huwa akbarul kaba'ir, shine mafi girman laifi. Duk abin da aka ce an yunkuri dan a kore wannan bayanin da muke yi, wato a tuɓe wa Allah ikon shi na cancantar shiga ibada, a nufi ibada ga wani Allah, ko a nemi a daidaita wani Allah da Allah wajen sunaye da sufofi, ko a nemi a kamanta wani Allah da Allah, ko a nemi a haɗa tarayyar wani Allah da Allah, a kira wani Allah ya yi, ko a kira wani Allah don ya yaye, ko in an shiga masifa a nufi wani Allah, to wannan shine mafi girman laifi. Wa tafawutuha fi darajatiha bi hasabi munafatiha lahu, da kuma fifikon haka wurin wato wannan matsayi gwargwadon wato korewan. Wa ma kana ashaddu muwafaqatan li hadha al-maqsud, abin da ya kasance ya tsananta wurin daidai ga wannan manufa, fa huwa awjabul wajibat, shine mafi wajibin wajibai, wa afradu ta'at, kuma shine mafi rabo kuma mafi falar, mafi abin da aka farlanta ta wajen yin da'a ga Allah. Fata'ammal hadha al-asla haqqa ta'ammul, ya kai mai karatu da mai saurare, to ka lura da wannan asali haƙiƙanin wato lura. Wa atabir bi tafasilihi, kuma ka lura da rarrabe-rarraben shi. Ta'rifi hikmata ahkamil hakimin, a nan ne zaka san hikiman mafi kyautatawan masu kyautatawa, wa a'lamal alimin, mafi sanin masu sani, fi ma faradahu ala ibadihi, cikin abin da ya farlanta ma bayin shi wanda ya halicce su shi kadai da ilimin shi da kuma hikimar shi, ya kuma san su fiye da kowa, wani shi ma bai san su ba. Duk abin da kaga cewa an sani, to dan wani ilimi ne da Allah ya ɗiga a kwakwalwar mutum. Saboda haka mu ba mu san menene halittu ba, Allah ne ya san halittun, ya ɗan ɗiga mana ɗan wani ilimi da aka iya sani. Wannan abin da ya kamata da a sani kenan.
Wa tafawutu maratib ta'ati wal ma'asi, da kuma wato fifiko ta wajen matakai na da'a ga Allah da kuma ayyukan sabo. Falamma kana shirku billahi munafiyan bizat, a lokacin da ya zamanto haɗa Allah da wannan Allah ya kore wannan zati, li hadha al-maqsud, ga wannan manufa, kana akbar al-kaba'iri ala al-itlaq, to haɗa Allah da wani wajen ibada sai zama mafi girman laifi na kai tsaye. Wa harrama Allahu aljannata ala kulli mushrikin, Allah kuma ya haramta aljanna akan kowane mushriki, ko da ya haddace alqur'ani, ko da ya haddace duk ilmomi, ko da duk kowa ya taru an zo wurin shi, ko da duk shi ya fi kowa suna a ƙasa, shi ya fi kowa alfarma, in yayi kira shi ake ji, shi yake ba da umarni a yi duk abin da za a yi, in ma zai mutu a cika duk Najeriya na a tafi ana wannan duk baya a bakin komai a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wanda duk yake kiran wani Allah cewa ya zo ya cece shi, kuma abin da babu mai iya yi sai Allah, wannan a abin da yake yi yana aikata shirka, kuma in ya mutu bai tuba ba, wuta ya kai tsaye, ko da ya haddace Qur'ani, ko da ya rubuta Qur'ani, ko da ya karantar da dukkan ilmomi. Kamar yadda mun ba da labari a nan, wani malami da bai da lafiya, shi wanda ke ba da labarin ya ce malamin su ne, kuma ya koyar da su, kuma masanin fikihu ne, ya yaye ɗaliban da ya koyar da su fikihu, ya san fikihu sani na ƙasa Hausa, irin yadda aka san fikihu a ƙasa Hausa, ya fahimci haka. Sai ya zamanto cewa bai da lafiya, aka yi ta magani ba a samu waraka ba, jarabawa daga Allah. Shikenan sai aka ce ai a yi girka, kaga kiran wani Allah kenan dan ya kawo waraka. To ana cikin wannan girkan ya mutu, kaga ya mutu a cikin halin yana shirka. To saboda haka babu waiwayen wannan ilimin nashi, ya mutu yana shirka, kuma makoman mushriki aljanna ta haramta a gare shi. Allah ya kare mu ya tsare mu. Wa abaha damahu wa malahu wa alahu li ahli tauhid. Duk wanda ke kiran wani Allah, Allah ya halatta jinin shi da dukiyar shi da iyalan shi ga ma'abuta tauhidi. Sai dai wannan aiki ne na gwamnatin musulunci. Wa an yattakhiduhum abidan lahum, kuma Allah ya ba da dama a riƙe su su zama bayi. Lima tarakul qiyama bi ubudiyyatihi, ko lamma tarakul ibada, lamma tarakul qiyama bi ubudiyyati, a yayin da suka bar tsayuwa wajen yi wa Allah ibada. Wannan wani irin kuma lungu ne wanda 'yan Boko Haram suka laɓe da wurin, shi yasa suke kashe musulmi, shi yasa suke tada bam kan musulmi, shi yasa suke sace matan musulmi su je su ta masha'a da su. Wannan ba a yarda da shi ba. Wannan ma duk mai zuwa wannan makarantar yana jin irin wayannan bayanan da muke yi. Wa aballahu subhana, Allah tsarkakakken sarki yaƙi an yaqbala min mushrikin amalan, da ya karɓi aikin mushriki, aw yaqbala fihi shafa'atan, ko ya karɓi ceto ya mushriki ceto, aw yastajiba lahu fil akhirati da'watan, ko ya amsa mai kira a lahira, aw yaqbala lahu asra, ko ya karɓi wani tuntube a gare shi ko hanzari. Fa innal mushrika ajhalul jahilina billah, wanda duk ke haɗa Allah da wani wajen neman buƙata a wurin wani Allah, ya kira wani Allah don ya biya mai buƙata, bukatan nan ta samu, ko bukatan nan ta yayewa, ko ta tunkuɗewa, ko ta ɗagawa, ko dai ta abin da babu mai iya yi sai Allah, sai ake nema a wurin wani Allah. To me yin wannan shi yafi kowa jahilci, ko da ya haddace Qur'ani, ko da ya san ilimin fiqh a sani irin na ƙasa Hausa, wannan duk ba zai amfane shi ba. Ko mun tarin jama'an da yake da su, duk wannan ba zai amfane shi ba. Ko mun shekaru shi, hakan duk ba zai amfane shi ba. Ko mun uzuri da hanzari da mutane suke bashi, ko mai addu'a da mutane za su yi mishi, ko mai yayatawa cewa na kirki ne, mai taimako ne da mutane za su yi, ba yi da amfani, bai da tasiri a wurin mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala. Haifu ja'alahu min khalqihi niddan, ta inda ya sanya ma Allah kishiya daga cikin halittun Allah. Wa dhalika ghayatul jahli bihi, wannan shine kurewa wajen wato jahilta Allah, rashin sanin Allah. Kama annahu ghayatul zulmi minhu, Kamar yadda wannan shine ƙurewa wajen zalunci daga shi ne wannan aikin. Wa in kana al-mushriku lam yazlim rabbahu, duk da cewa duk wanda ke shirka ba Allah ya kwara ba, ba Allah ya zalunta ba, wa inna ma zalama nafsa, ya zalunci kanshi ne. Wannan fasali ya ƙare. Sai na gaba ya ce faslun, na rabewa, fi shubha, game da wani abin da yake mai rikitarwa. Annal mushrika, shi mushriki, innama ya qasidu ta'zima janabillahi ta'ala, cewa abin da yasa yake wannan shirkan yana nufin girmama wato Allah ne maɗaukakin sarki, amma ta wata hanya ba ta kai tsaye ba, sai ya ratse. Suna faɗin wannan kamar yadda na ba da bayani wanda daga bakin jagororinsu a cikin wannan ƙasa, wani malami wanda mun taso muna yara ma dai tasowa muka yi muka ga yana yi na yin kira da yaƙi da kokowa da sunna da muguwar gaba da muguwar ƙulli a tsakanin shi da sunna, da yaɗa maganganu na yarfe da abubuwa da kwatanta wato kaɗaita sunna, kaɗaita Allah da kuma tabbatar da sunnan manzon Allah, da yi musu mugun kwatance da ɓata masu wannan tafiyan, da siffanta siffofin da ya tabbata na addini, yi musu muguwar siffofi kamar siffanta sanya ɗagaggen wando da gajeren wando da dai sauran ire-iren wato haka. Yake cewa idan aka samu matsala, ɓarayi suka taho gidanka, kana da halin kuma kira, ka kira 'yan sanda, DPO ya turo su, ko da suka taho suka yi harbi suka kori ɓarayi. To sai yake tambaya cewa yanzu a musulunci waye za a ce ya kori ɓarayi? Waye kori ɓarayi a musulunci? Aka ce Allah ya kore su. Sai ce to amma Allah aka kira? Sai aka ce a ba Allah aka kira ba, 'yan sanda aka kira. Sai ce kuma an yarda da 'yan sanda aka kira, kuma an yarda da Allah ne ya kori wannan ɓarayin? Eh. To yanzu 'yan sanda an kira su. Sai shi yanzu shehu in ka kira shi, ai ba shi ke yi ba, Allah ne yake yi. Shi Shehu Tijjani idan ka kira shi, abin duk da ya faru aka yi maka, ai dama mun ce mu ce shehu ke yi ba, Allah ke yi. To amma shehun da ka kira ya Allah ne zai yi. To in dai za ka kira 'yan sanda ka ce DPO ya turo ma a yi a nan, nan kuma sai a hana na shehu, wanda a 'yan sanda ma akwai kirista, a 'yan sanda akwai fasikai, akwai mashaya, akwai mashaya taba, akwai mashaya giya, amma sun kawo sun yi ɗauki, Allah ya taimaka a kan zuwansu, sai shehu ne ba za ka yarda ba. To kaga wannan mugun mutum ne mai irin wannan, wannan ɓanna ce. Ta nan ne ake raba mutane da Allah, na hana su su kira Allah, dan da yawa an kifar da jahilai a nan. Duk wanda ya zai ce kai wannan magana haka take, inda bai da ilimi. To shi yasa wannan wato masu yin ƙiyayya da tauhidi kenan. Allah madaukin sarki ya kare mu daga sharrin ire-iren wayannan. Yace waqa'at mas'alatu, ga wata mas'ala ta uku, wahiya shine annal mushrika, shi mushriki, innama qasduhu, abunda yake nufin sa, ta'zimu janabin rabbi tabaraka wa ta'ala, shine girmama matsayin Allah wanda albarkar shi ta daɗu madaukakin sarki. Wa annahu li'azamatihi, kuma lalle shi Allah saboda girman shi, la yanbaghi dukhulu alaihi, baya kamata a faɗa mishi, a shigo mishi, illa bil wasa'id, sai an nemi tsani tukuna, sai an nemi iso, wasu fa'a, kuma sai an nemi masu ceto wanda za su kai ka. To su ne shehunai da waliyai. Jama'a, kuna jin wannan ɗin ko kuna jin ruɗanin da ake kawowa? Ka halin muluki, kamar halin sarakuna na mutane. A ba ka ba ka faɗa musu, in ka je tun daga bakin gate za a tsare ka. Da sarakunan gargajiya da gwamnati, ba yanda za a yi kawai ka wuce ka shiga wannan, ka shiga wannan ɗinsu kamar kana ɗaya daga cikinsu. Ba yanda za a yi kawai ka zo wucewa ka shiga, dole sai an bincike daga ina, an san da zuwanka, duk da komai da sauransu. Wannan an san da zuwanka, to me sunanka? Ka faɗi sunan su, duba an aiko musu, eh, an aiko musu. Sannan to fa mushriku, shi mushriki, A wannan wato hayaniyar suka ce lam yaqsid al-istihanata bi janabi rububiyya, shi ba yayi nufi ne da ya wulakantar da matsayin rububiyar Allah ba. Rububiyar Allah cewa Allah yayi halitta, halittu duk mallaka Allah ce, kuma komai Allah ke sarrafawa yake gudanarwa. To shi mushrikin ya ce ba yana nufin wulakantar da wannan ɓangare ne na tauhidi ba. Wa inna ma qasada ta'zima, abin da mushriki yayi bai kira Allah kai tsaye ba, ya bi ta kiran shehu, to yayi nufi ne domin girmama Allah, dan kada ya rashin kunya da tsaurin ido ya faɗo kai tsaye ya kira Allah. Wa qala, sai ce innama a'budu hadhihi alwasa'ita, ni ina bauta ma wa'annan tsanukan ne lituqarribani ilayhi, dan su kusantar da ni zuwa ga Allah. Kamar da yanda yanzu aka ji ne bayani cewa sanda aka kira DPO cewa turo mana da 'yan sanda su kawo mana ɗauki, ya kawo suka kori ɓarayi da 'yan ta'adda. Kuma an tambaye ka cewa to yanzu wannan ni'ima da ta samu ta koran ɓarayi daga waye, zaka ce wannan ni'ima ce daga Allah. To shine ai, amma Allah ka kira, ai DPO ka kira ya kawo wannan taimakon. To tunda ko ka kira DPO a ce me zai hana ba za ka kira Shehu Tijjani ba? Shi ma in ka kira shi, tunda Allah ke yi, ya ma fi son nashi nan an kira Shehu ya zo ya yi fiye da idan an kira DPO bai turo 'yan sanda. To haka suke ruɗar da jahilai, haka suke ruɗar da jahilai. Wani iyadu billahi, Allah maɗaukin sarki ya kare mu. To anan muna so ka sani da cewa neman taimako irin wanda mutum ke iyawa daban, da neman taimakon da mutum bai iyawa sai Allah kaɗai ke iyawa daban. Idan abin da wani Allah ke iyawa ne, idan ka nemi wani Allah ya maka, ba kai laifi ba. Amma idan abin da wani Allah bai iya yi, Allah kaɗai ke iya yi, idan ka kira wani Allah shine kai shirka. Ya kamata mu fahimci wannan anan. Ya ce kenan ina yi musu bauta ne su wa'annan tsani domin su kusantar da ni zuwa ga Allah, wa tudkhilani alaihi, don kuma su shigar da ni fadar Allah. Fa huwa al-maqsud, wannan ce manufa na kiran shehu. Wa hadhihi wasailu, wa'annan su ne tsanuka, wa shufa'a, kuma su ne masu ceto wanda Allah ya naɗa su. Amma sai ke cewa to wai Allah ne ya naɗa Shehu Tijjani. Shi Shehu Tijjani naɗin Allah ne. Kuma duk mukami da ka gani na sarauta da na me, tun da aka halicce ku aka naɗa ku, tabbatarwa ne sai in lokaci yayi da yayi. To saboda ka shi Shehu Tijjani tun da aka halicce shi an naɗa shi wannan mukamin, lokaci kuma da yayi abin ya tabbata. To kaga duk wannan shine muguntar da aka yi wa talakan Najeriya ko kuma talakan Afirka wanda bai da ilimi, aka kautar da su, aka raba su da Allah, aka haɗa su da shehunnai. Irin duk wannan abin muka tafi muka taras a Misra, da irin za ka ga masallaci akwai kaburbura ciki, har wasiƙu ake rubutawa a aika wa Imamu Shafi'i, a aika wa Sayyida Zainab, a aika wa Sayyida Aisha, aika wa Rabi'atul Adawiya. Kai mutum mata shi mata addabe shi, wacce suke kwana ɗaki ɗaya, in ta addabe shi yana cikin matsala ta hana shi sukuni, sai ya nemi sadaka, ya rubuta wasiƙa, ya tafi wurin waɗannan azzalumai mugaye, ya ba su wannan kuɗin, su ce za a aika wannan wasiƙan zuwa wurin al'imamu Shafi'i, kuma wannan matsalar taka za ta warware. Duk ana yin irin wayannan, irin su Bangladesh, irin su India, irin su Sudan, da abu da ake yi kenan. Da nan ma Najeriya, irin su wato hubbaran shehu, wannan abun da ake za a tafi a kai sadaka, a kai irin sacrifices, za a ce wato duk abubuwan da ake sadaukarwa za a aika wa shehu, faɗi buƙatar ka, shehu zai ji kuma zai biya maka. Da irin wayannan ake yin damfara. Allah maɗaukakin sarki ya kare, ya kuma tsare mu da tsarewa shi, ya tsare mana addinin mu.
Kuma dama akwai wani abu guda ɗaya: idan kuka ce za ku yi sakaci wurin kira zuwa ga tauhidi, za ku yi sakaci wurin kira zuwa ga rayar da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to yan bid'a sai su taso muku da ƙarfinsu, su nemi su murƙushe ku, su danne ku, su nemi su dinga kawo abubuwa suna neman su ingiza ku a kai. Lalle ne yanzu siyasa da munafunci ya yi yawa na abubuwa ake yin wato mujamala, aka bar ainihin kira na tauhidi wanda suka assasa Izala suke yin kira gare shi, aka yi watsi da irin wannan kiran saboda munafunci da ya shiga da neman kuɗi da siyasa ta haɗa. Saboda ana haɗuwa a tafi, shugaban siyasa duk zai haɗa, za a zauna a tebur guda, ko su waɗannan manya-manyan masu kima-kiman rawanin na malaman ɗariƙu, tunda su ne suka samu karɓuwa wajen ire-iren waɗannan shugabannin, to su ko masu kwaɗayi ba za su tafi su wanki da guga ba, ko su tafi su aikin kafinta, ko dai wasu sana'o'in da za a samu kuɗi a ci, sai aka laɓe ta nan wurin. Shikenan sai ka ga cewa duk ana yin wannan abubuwan ƙirƙiri ana yi saboda zalunci, aka bar ainihin wato abin da yake na dole na yin kira zuwa ga tauhidi. Allah ya kare mu baki ɗaya. فهنا كان هذا القدر موجبا لسخطه وغضبه تبارك وتعالى ومخلدا في النار. To menene dalilin da yasa wannan gwargwado ya zama ya wajabta fushin Allah wanda albarkar shi ta daɗu maɗaukakin sarki, ya kuma dawamar a cikin wuta, wa mujiban safka dima'i ashabihi, kuma ya wajabta su masu yin bautan wani Allah a zubar da jininsu, wastiba'ati harimihim, a haramta a kuma halattar da matansu su zame bayi, wa amwalihim, da dukiyarsu? Menene abin da yasa aka ce mushrikai yanda abin yake kenan? Wa tarattaba ala hadha su'alun akhar, a nan ne kuma wata tambayar ta daban taho, wa huwa, ita ce, annahu hal yajuzu an yashra Allah subhanahu li ibadihi at-taqarrub ilayhi bi shufa'a wal wasa'id? To shin ya halatta Allah ya shar'anta ma bayin shi cewa in kuna son ku kusa da ni sai kun bi waɗanda za su yi ceto na shehunnai da waliyai, kuma ba za ku zo wurina kai tsaye ba sai ta hanyar tsani, sai da iso? Fa yakunu, sai ya zamanto tahrimu hada inna mastufida min ash-shar'i, haramta haka an fa'idanci haka ne daga shari'a. Am zalika qabihun fil fitr wal uquli yamtanu an ta'ti bihi shari'a? Ko wannan abu mai muni ne ga fitra irin ta mutum, wato ga irin tsari wanda Allah ya halicci mutum kai da kuma wato hankali irin na mutum, sai ya zamanto cewa shari'a ta hannu da a taho mata ta nan. Bal ja'at bi taqriri ma fil fitri wal uquli min qubuhi, a shari'a ma ta zo da tabbatar da abin da ke cikin fitra irin ta mutum da kuma tsaftataccen hankali na abin da ke nuna munin haka, allazi huwa aqbahu min kulli qabih, wannan shi yafi muni daga dukkan mummuna. To wa masababu fi kaunihi la yaghfiruhu min duni sa'iri dhunub? Menene dalilin da yasa Allah bai yafe ma hada shi da wani wajen ibada in an lura da sauran zunubai? Kama qala ta'ala, kamar yanda tsarkakakken sarki abin bauta na gaskiya ya ce, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah baya yafewa idan aka hada shi da wani, ga duk wanda ya mutu yana wannan aiki bai tuba ba, hada Allah da wani shi wajen ibada, amma abin da bai kai wannan laifin ba kuma bai shafi haƙƙin wani ba, Allah yana yafe wannan laifin ga wanda ya so, ko da ko babban zunubi ne. Malam ya ce to ka ji dai ga tambaya, fa ta'ammal hadha su'al, to ka lura da wannan tambayan, wajma qalbaka, kuma ka tattara zuciyarka, wa zihnaka, da tunaninka, ala jawabihi, akan wannan amsan, wala tastahwinnahu, ka kuma ku saki ku wulakantar da shi. Wala tastahwinna, kar ka saki kuma ka ɗau abin da sauƙi.
Fa inna bihi yahsulu al-farqu bayna al-mushrikin wal muwahhidin, domin da shine za a iya samun bambanci tsakanin mushrikai da masu kadaita Allah na gaskiya, wal alimina billahi, da wanda suka san Allah, wal jahilina, da wanda ba su san Allah ba, wa ahlil jannati wa ahlin nar, da yan aljanna da kuma yan wuta. Fa naqulu, amma mu ga amsar da za mu ce, wa billahi tawfiq wa ta'yid, amma ga Allah muke neman gamdakatar da kuma karfafawa. Wa minnu, kuma daga Allah ne, nastamiddul mauna, muke neman wato taimako, wa tasdid, da kuma daidaito. Fa innahu, dan yanda al'amari yake, man yahdillah, duk wanda Allah ya shirye da shi, fa huwal mutadi, shine shiryayye. Wa man yudlil, duk wanda Allah ya batar da shi saboda ya bi son rai, fala hadiya lahu, babu yanda za a yi wani ya iya shirye da shi. Wala mani lima ata, ko babu mai iya ba da, babu mai iya hana abin da Allah ya bayar. Wala mu'ti lima mana, babu mai iya ba da abin da Allah ya hana. To sai malam ya ce mana ashirku shirkani, shirka sun rabu zuwa gida biyu. Shirkun, akwai shirka ta ɓangare guda, ya ta'allaku bi zatil ma'budi, wanda yake yana da alaka da zatin wanda ake ma ibada, wa asma'ihi, da sunayen shi, wa sifatihi, da sifofin shi, wa fa'alihi, da ayyukan shi. Wa shirkun fi ibadatihi, da kuma shirka wajen yin ibada a gare shi, wa mu'amalatihi, da mu'amalantar shi. Wa in kana sahibu, ko da mai yin wannan aikin na shirka ya taqid, ya kudurci, annahu subhana, lalle shi tsarkakakken sarki, la sharika lahu fi dhatihi, bai da abokin tarayya ga zatin shi, wala fi sifatihi, bai da abokin tarayya cikin sifofin shi, wala fi af'ali, haka nan bai da abokin tarayya cikin ayyukan shi. Amma wajen yin ibada, wajen mu'amalantan Allah kuma sai yi shirka. To shine ma yake ce mana wa shirkul awwal naw'ani, shirka na farko ya rabu kashi biyu. Ahaduhuma, na farkon sa akwai abin da ake ce ma shirku ta'til, shirka ta wofuntarwa. Wa huwa aqbahu anwa'i shirki, shine mafi munin duk wani nau'i na shirka. Ka shirki fir'auna, kaman shirka irin na fir'auna, idh qala, a lokacin da ake cewa, qala fir'aunu, fir'aunu ya ce, wa ma rabbul alamin, ya Musa, faɗin mun wane ne mahaliccin dukkan halittu? Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, mukhbiran anhu, yana mai ba da labari game da shi, annahu qala, ya ce, wa qala fir'aunu, fir'aunu ya ce, ya Hamanu, ya kai Hamana, ibni li Sarhan la'alli ablughu al-asbab, ka gina min gini mai tsawo, ta iya yiwa in iya kaiwa can da sababbai, asbabas samawati, wasu sababbai da za su hada ga sama, fa attaliya ila ilahi Musa, in leƙa abun bautan Musa, wa inni la azunnuhu kadhiba, kuma dan abun da ni nake da tabbaci ƙarya Musa ke yi, in ji Fir'auna. To wannan shirkan ta wofuntar da Allah ne, bai dama akwai abun bauta na gaskiya wanda Annabi Musa yake kira zuwa ga yi mishi ibada ba, da an nufe shi, bai yadda ba. To fa shirku, shirka, wa ta'til, da wofuntarwa, mutalaziman, sun lazimci juna. Fa kullu mushrikin, duk wanda kaga yana hada Allah da wani Allah, mu'attilun, yana wofuntar da Allah ne, yana nuna Allah ba zai iya yi mishi ba. Wa kullu mu'attilin, duk wanda yake wofuntar da Allah, yana ganin ba zai iya nema ma auren Allah ba dan bai mai, mushrikun, shi ma mushriki ne. Lakin na shirka, sai dai shirka, la yastalzimu asla ta'til, bai lazimta wa mutum tushe na wofuntarwa. Bal qad yakunu al-mushriku muqirran bil khaliqi, za a iya samun mutumin da yana shirka amma ya yarda Allah ne ya yi halitta na dukkan sammai, na kowa da komai, subhanahu, tsarkakakken sarki, wa sifati, kuma ya tabbatar da sifofin Allah. Walakin, sai da ya attala haqqa tauhidi, ya wofuntar da haƙƙi na tauhidi. Wannan su ne mushrikan da Annabi ya zo tarar da su a Makka. Shirkan Fir'auna ita ta daban ne, shi bai yarda da cewa akwai Allah ba ma, ya ce in ma akwai, ana rabbukumul a'la, to ni ne na sama. To shi na Fir'auna kenan. Wa aslu shirki, tushe na shirka, wa qa'idatuhu, da qa'idar shirka, allati tarji'u ilaiha, wacce tanan take dawowa, huwa ta'til, shine wufuntarwa. Wa huwa thalathatu aqsam, kuma a nan ya rabu zuwa gida uku. To sai mu haƙuri, gobe sai mu ji ƙarashe cikin yarda Allah subhanahu wa ta'ala, saboda lokaci.
Amma muna fatan Allah ya sa mu rayu muna masu tabbatar da tauhidi, ya kuma karɓi mu akan haka. Allah ya mana arzikin cewa ƙarshen maganan mu a duniya la ilaha illallah. Allah ya tsare mu daga shiga koma ko mutuwar baki kafin mutuwa. Allah ya rayar da mu muna musulmi, muna kuma tabbatar da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da yin kira zuwa ga irin wannan hanyar. Allah ya tsare mu daga miyagun cututtuka. Allah ya tsare mu daga fitunan Boko Haram da fitunan bandits da fitunan duk wasu Lakurawa da fitunan duk wasu 'yan tada ƙayar baya a Najeriya, da kuma duk abin da ake shiryawa na makirci a cikin wannan ƙasa da wajen wannan ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa jami'an tsaronmu akan tarwatsa duk matsiyatan nan da na ambata. Allah ya taimake su kan tarwatsa su. Allah kuma ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Allah kuma ya taimake mu kan tarwatsa duk wani mugu da ke cikin ƙasar nan. Duk wani mugu mai iko da mara iko, Allah ya tarwatsa shi. Allah ya mana taimako akan haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.